To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu. Shirin da a koda wani lokaci mukan lalubo dukkan masu ruwa da tsaki a harkar wasan damben gargajiya. Kamar kullum, kamar yadda aka saba dai, sunana Aliyu Muhammad, ni nake kawo muku wannan shiri a kowane lokaci. Haka yau ma muna lale marhaban da sake kasancewa tare da ku. Yau muna rana irin ta Litinin, wanda ya daidai da 30 ga watan uku na wannan shekara da muke ciki, shekara ta 2026. A jiya ne dai aka fafata dambe tsakanin Sangom na Bahagon Ali Kawoje na ɓangaren Gurmaɗa da kuma Sarki Ali Kanin Bello na ɓangaren wato Jamus, wanda aka yi kare jini biri jini, dambe ba ta gwani ba. To ga mu da Sangom a wannan ɗakin watsa shirye-shirye namu, za mu tattauna da shi, sannan kuma mu tattauna da shi akan batun wasan da zai sake fafatawa a wannan ladi mai zuwa tsakaninsa da Dogon Messi. Sangom, barkanka da shigowa ɗakin watsa shirye-shirye.
To, barka mu dai, Aliyu.
Sangom, jiya ka yi wasa tsakaninka da Sarki Ali Kanin Bello. Sai dai wai 'yan kallo sun ce wai gudu kake baka tsayawa. Wai Sangom gudu ya dinga yi. Kalli 'yan kallo ka gaishe su.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. ‘Yan kallo, ina wa kowa fatan alkhairi, sannan ina gaida kowa da kowa, ban ƙyale kowa ba. Masoyanmu na faɗin Najeriya gabaki ɗaya, hatta da irin Nijar, Ghana, Kamaru, Libya, Chadi, ko ina ne dai, ina wa kowa fatan alkhairi masoyanmu. Ni ne dai naku Sangon na Bahagon Ali Kawoje wanda kuka sani. Eh, a jiya dai mun fafata dambe tsakanin Ali Ƙanin Bello da ni. To, dambe dai an yi dambe turmi biyu, ba koma na uku. To, kaga dai ni jama'a 'yan kallon gehen Jamus, don na san da 'yan kallon gehen Jamus su za su ce min gudu nake.
Eh, haka suka ce.
Ba dai na Gurmaɗa ba. To, su ma sun sani ba wai damben ba ƙarƙare ba. Turmi biyu aka yi. Idan da an je turmi na uku ba, to damben nan sai ta yi gwani fa. Saboda ni ina da confidence, tabbas ne in dai mun ka je turmi na uku nan sai na buge Ali Ƙanin Bello. Wannan babu shakka.
To me ya hana a je turmi na uku?
Ya ce hannun shi ya tashi. To ni ban saba ji ba ma taɓa jin ya ce hannun shi ko na ciwo ko ne, amma ya ce hannun shi na ciwo, ya ce me ya ce ba zai koma ba. Haka an ka faɗa. To ka gani ba laihina ba ne. Har balantana a ce ina gudu. Sannan kuwa kalli damben mu ya san dai babu tsoro a cikin zuciyata, sannan babu wai fargaba ko wani abu. Ya sani.
Eh, kusan za mu iya cewa Sangom, a damben da kuka fafata jiya ɗin nan, dambe ne wanda da yawa mutane sun yi tsammani a turmin farko za ka buge Ali Ƙanin Bello kafin ma a je turmi na biyu. Me ya faru damben bata gwani ba a turmin farko, kamar yadda kai wa 'yan kallo alƙawarin cewa a turmin farko za ka buge Ali Ƙanin Bello?
Eh, ka san komi da yanayi yadda yake zuwa. Ka gane? Kamar yadda na yi alƙawari. Ka san kana alƙawari kuma ya zo Allah bai baka ikon cikawa ba. Ka san komi sai Allah ya nuna sannan za a yi.
Haka yake.
Kamar yadda na yi alƙawari, amma kuma alƙawarin da na yi bisa mun shigo filin daga, filin dambe, an ga yadda Ali Ƙanin Bello, ni ba ni ke ja da ba Ali Ƙanin Bello, don kuwa kalli Ali Ƙanin Bello damben jiya ya sa Ali Ƙanin Bello ya roƙi ga damben. Eh, ba kamar yadda yake, ai shi ya ce yana nema na ko. To kamar yadda mun kai dambe a Katsina, ai ba kamar haka nan ya zo min ba. Duk saboda yadda ya ce yana nema na, na zata kamar haka zai taso min, kamar yadda mun kai dambe a Katsina, kamar zai haka zai taso min ya zo ya ce zai buge ni don ya ɗauki fansa. Shi yasa na ce a turmin farko zan buge shi. Saboda ina da confidence in dai hakan zai taso min, na san zan ɗauke shi.
Wanne hasashe ka yi haka sai sa ka ce za ka buge shi a turmin farko? Shin yanda yake tasowa ne, ko kuma har kai ka duba wajen duka ne lokacin da in ya taso maka a lokacin da ka ce da zai taso maka kamar yadda ya taso maka a Katsina?
Yauwa. Yauwa, da zai taso min kamar yadda ya taso min a Katsina. Ni gaskiya na dubi wajen bugu. Kuma na san tabbas idan hannuna ya je wajen nan, gaskiya ba za a yi mai kyau ba. Dole ya tashi.
Eh, da yawa mutane suna cewa Sangom yana buge ƙanana, yana buge manya, amma ƙanana suna buge Sangom. Ga dambe ta haɗa ka da Dogon Messi, kafin mu ƙara dawowa kan batun damben Ali Ƙanin Bello nan da kai wanda aka yi jiya. Ga dambe ta haɗa ka da Dogon Messi wannan ladi ɗin.
Dogon Messi ya ce kun taɓa dambe da shi amma ture shi kai, kai kuma ka ce ka buge shi. Ya ce ture ne wannan damben. Damben kan Dogon Messi, a ina kuka yi dambe haka ture shi?
To, dambe mu da Dogon Messi dai ba zai cewa dambe mu biyu. A can bara, bara ne ma ko bana ne ma, ina ganin bana ne ma farkon bara ne farkon damana. Ana cikin damana, farkon damana. Mun yi dambe da ni da shi damben kuɗi. Nan ma gudu ya rinƙa yi dai bata bi ni ba don ban buge shi ba. Amma na cire shi da point.
Damben gasa ne?
Damben gasa ne, damben kuɗi ne. Na cire shi da point har guda uku saboda gudu yake. To haka ta ƙara kasancewa kuma ina Sokoto an ga kira ni in taho ina dambe da shi, za mu yi dambe biyu sai a sallame mu. Ka gane? Saboda gab ga azumi ne. An ce zan yi dambe da shi ran da na zo in gari ya waye zan yi dambe da shi, washe gari kuma in yi dambe da shi. Kaga dambe biyu kenan. In ni na buge shi gari ya waye zan ba shi fansa, in shi ya buge ni gari ya waye zai bani fansa. To haka mun kai. An ka zo mun kai damben nan ma ko nan ma bai tsaya ba. Amma duk cikin gudun ma bai tsere ba don sai na buge shi.
Wanda ya ce ka ture shi kenan.
Yawwa, sai na buge shi. Ba tura ba ne, ɗauri ne. Saboda na riga na ɗaurai. Shi ma ba wai ɗauri, shi ma ya shure ni. Na ji shuri na, amma to ɗaurin da na yi mai shi ya kada shi. Saboda na ɗaurai lokacin da na shego in zo kuma in ƙara mai sai ya zo ya kwanta.
A jihar Katsina ne?
A jihar Katsina. To washe gari kuma ya fito ya ce bai da lahiya. Saboda damben da muka Eh, ya ce bai da lahiya.
Wanda fansar da aka ce ka bashi.
Sai shamakin babu ɗan sanda zai an san mai nace to ba matsala ya ɗaure shi. Cikin turmi ɗaya ɗaya ma na ɗauke shi ko bugu biyu ma, bugu biyu ma mun na yi mai.
To yanzu ga dambe ta sake haɗa ka da shi a wannan gidan damben na Idris Ɓamɓarewa ranar Ladi. Sangom zai yadda a yi damben nan ko kuma dai akwai wani abu a ƙasa? Ƙila kamar yadda shi ya ce ka ture shi ne, maybe Sangom zai ce to kamar yadda wasu suke cewa Sangom yana buge manya, ƙanana kuma suna buge Sangom. To ƙila shi Dogon Messi za a ce ƙarami ne, ƙila Sangom yana jin tsoron dambe da shi.
Ali kenan. Ali kai ka sani ba duk wanda ke dambe da babba ba zai tsoron yaro ba.
A'a, akwai wanda zaka ga ƙila shakka za ga yana jin tsoron baya jin tsoron manya amma yaro kuma yana ba shi wahala.
To ni Kaf Jamus wanda wai wanda yake ina jin tsoron shi wai akan dambe babu shi, sai dai in na baka respect zan dambe da kai. Amma kaf Jamus babu shi, babba da yaro babu shi, kowaye ya ɗaura ni zan yi. Sannan Dogon Messi da yake magana yana nema na, yana nema na, ba an samu damben kuɗi ba, ba matsala za a yi damben. In tura ne za a gane, za a yi zai ga in tura ne zai ga zai yadda zai san tura ne nan zai ga kisa bayyane, in dai kisa ce zai gani.
To yanzu kenan a shirye kake kai wannan damben ranar Ladi a nan gidan damben Ɓamɓarewa?
Ni fa yanzu dambe na fito ba shi fita ba. Yanzu ko da waye in dai Jamus ne ko da waye ko da baranwa ta haɗa ko da babba ko da shi.
Wane ne wanda za mu iya cewa ya tsaya wa Sangom a haƙarƙari tsakanin kudu da Jamus, wanda Sangom ya yi ya yi ya buge shi bai buge shi ba har yanzu, ya tsaya wa Sangom a haƙarƙari?
Gaskiya babu shi, ka san dai komai nuhin Allah ne. Ba wai batu wani dai zai yi wani zai tsaya ma ka yi ka yi ka buge shi ba ka kasa. Saboda abun ka kasa, amma komai nuhin Allah ne, kisa dai bata zo ba za a ci. Amma duk cikinsu babu wanda zan yi dambe da shi wai in ce gashi ana bani matsala, sai dai in kisa bata zo ba. Amma yanzu kwanakin nan zuwa sallah babba duk wanda na yi dambe da shi gaskiya to Allah dai ya kyauta kawai za a ci.
Ka yi dambe da Autan Mamman wanda ka ce har yanzu Autan Mamman ba ka buge shi ba, amma Autan Mamman ya buge ka sau ɗaya, haka ne?
Haka ne.
Ya kake kallon damben Autan Mamman idan yau ta haɗa ku da shi?
Dambe Autan Mamman normal ne, idan zai yi ai zai ni ma zan yi. Ni in ma za a haɗa ma a haɗa ta nan ko nawa ne a haɗa ta nan. Ni duk wani mara kunyan da ake ji inda a Jamus ne ana tsammani wai shi mara kunya ne ɗan dambe ne yana son dambe ne ko kuma ana son yi dambe da shi. Ta haɗa kuɗi kawai ko a nan ne ko a ina ne, kai a Maraba ma a haɗa kuɗin ma yayi. A aje kuɗi a Maraba ko ina nake zan zo.
Ka sani
Balantana yanzu ba wai ina nisantar da Maraba ba ne, duk Lahadi ko ba Lahadi ba ina iya zuwa in ɗan yi kwana irin sati haka in wuce haka haka dai zan rinƙa zuwa.
Maraba a yanzu ba zan nisan da Maraba in Allah ya sa yarda.
Kusan bara mu sake dawowa batun Ali Kanin Bello da mun ga kamar abota tana so ta shiga, dan ɗazu an ga an taso ka, an taso shi, har ka je ɓangaren arewa, kun gaisa da Ali, shi ma Ali lokacin aka taso ka ko an taso shi, ba wanda ya kama wani. Yanzu akwai alamun cewa kenan dambe kamar zumunci ya so ya shiga kenan, ko kuma ya ne?
Dambe suna nan mana. Ai ka san da dambe mutum bai tube ba, bai kamata ka ce ko da an haɗa ku bai kamata ce ka kama shi. Ka gane, duk da kake da dambe da shi, duk da ko da kullum buge shi haka, in dai har bai tube ba, bai kamata ka zo ka kama shi.
Haka.
To ni na ga bai tube ba, shi yasa kawai na ce tunda bai tube ba bai kamata in kama shi ba. Amma da a ce ya tube ne, ko kuma ya zo shi da kanshi ya zo ya ture ni ya ce ni zai yi. To kaga laya lau ne, tunda har shi ya zo da kanshi. Ni na ga dai kamar bai tube ba ne, shi yasa ban je na dawa shi ba. Amma da a ce ya tube yake, zan je in dawa shi.
Ya batun da Sarki Ali Kanin Bello ya yi na batun cewa lokacin da ka buge shi a jihar Katsina ya bi ka jihar Sokoto ka gudu, ya bi ka jihar ina ne ka ƙi ka tsaya. Ya wannan batu yake?
Ni Ali Kanin Bello tun san na buge shi babu inda ya bi ni.
Ya ce ya bi ka har jihar Sokoto baka tsaya ba, ka fece gida.
Jihar Sokoto ni bai bi ni ba, saboda ina jihar Sokoto buge shi na yi, na wuce na buge yaron shi, sannan na wuce gida. Ni ban ma san da Ali Kanin Bello yana bi da ni ba. Ni Ali Kanin Bello ya bi ni tun lokacin na ya bi ni kamar ya bi, ai ba tsoron shi nake bi, ya sani. Bai jama'a ya ce ya bi ni.
Yanzu kamar jiya mun ga Bahagon Ali Kawoje ya buge Ali Kanin Bello, bayan kai jiya kun yi kare jini biri jini da shi, Allah bai ba da bai kawo kisa ba. Sai muka ga da yamma Bahagon Ali Kawoje mai gidanka kenan ya buge shi Ali Kanin Bello.
Ka lura.
Ya ka kalli wannan kisa ta Ali Kanin Bello da Bahagon Ali Kawoje?
Ya na kalli da kaga nuhin Allah kenan. Ka san an ce kana taka Allah na tashi. Duk yadda kai ba za ka samu nasara akan wani ba in Allah bai hukunta ba. Eh?
Haka yake.
Amma wanda baka yi tsammani ba zai zo ya buga ya samu nasara. Ai kamar neman kuɗi ne, za ka fita baka samu ba, wani ya fito cikin kwana 2 ga ya samu, saboda Allah bai baka ba. Shine. Ka gani damben da mun kai da safe, Allah ya hukunta ba gare ni zai faɗi ba. Eh? Allah ya hukunta ba sai na ƙara mai ba, ba gare ni zai faɗi ba, ba zan ƙara mai ba. Amma to kaga wanda zai ƙara mai ko kuma in ce wanda zai rama gashi na ya rama. Ko ba haka ba?
A farko ka ce a Jamus ba wanda kake shakka sai dai in wanda ba kwa dambe da shi. Akwai wanda Akwai wanda Sangom za a iya cewa a Jamus ya ɗaga masa ƙafa ko kuma ba sa dambe, ko wani kunya ta shiga tsakani ko kawaici ya shiga tsakaninka ba ka dambe da shi?
Sai wanda na ɗaga wa ƙafa ba. Akwai.
Wane ne a Jamus?
Akwai shi yana nan, amma mutum guda ne, ni in ba shi ba kaf Jamus. To kuma ƙila zan ce ma su biyu ne, babba yaro da mai gida da yaro ne.
Wane ne wannan wanda baka dambe da shi a Jamus?
Wata ɗan Muza.
To da wanne da kuma wanne yaransa?
Sai kuma Ramadan tunda ka san baya da lafiya, ba lalle ba ne ka ga mun yi dambe da shi. Amma ko shi da a ce lafiyan shi lau za mu iya dambe da shi. Amma shi Autan ɗan Muza ina da confidence ɗin da yake ina ba shi respect. Saboda Autan ɗan Muza gaskiya, Autan ɗan Muza ɗa ne. Gaskiya ina ba shi respect sosai wallahi.
Haka. Yanzu za mu iya cewa Sangom a harkar dambe kudu da Jamus su ne da abokan duka. Wane ne wanda Sangom yake kwana da shi ya tashi da shi, ƙila dan ya buge wani, ya wani mai gidanka wata mugun kisa wanda tana nan a zuciyarka, ko kuma kai ya maka, ko kuma wani naka wanda kake kwana da shi har yanzu kana jin cewa ko da ka buge shi kana jin cewa wannan kisan ba ta yi maka ba, ƙila baka kamo irin kisan da ya wannan mai gidanka ɗin ko kuma wani naka da kake tare da shi?
Gaskiya mutum guda ne. Autan Mamman.
Wa ya buge maka?
Autan Mamman ya buge Babu Ali Kawoje, ba ma wai kisa da yake to sai ma in ce ma Babu Ali Kawoje ma kisan da ya mai har yanzu bai mata ba ta ma irin ba ta mai irin ta. Amma damben da sun kai da Garkuwa a jiya, gaskiya damben ya bani haushi sosai.
Me baka haushi a wannan damben?
Saboda kuma gaskiya ka Garkuwar Cindo ɗa ne wallahi. Garkuwar Cindo ɗan dambe ne. Wallahi Garkuwar Cindo ya cika jarumi. Don dambe da suka yi babu wani ɗan dambe yanzu da arewa da kudu Babu ɗan dambe da zai iya ɗaukan dukan da Garkuwar Cindo ya ɗauka ba. Har cikin gurma da ɗin ma.
Irin wannan dukan da Autan Mamman yayi.
Yayi mai.
Kai kanka ka yaba dukan, ka jinjina dukan kenan.
Gaskiya Garkuwar Cindo ya kai ɗan dambe, ya kai ɗan halal wallahi. Wallahi ya kai.
Amma wasu na cewa yayi gwiwa ya faɗi, wai kisan ne ba a ba da ba.
A bai faɗi ba.
To.
Wallahi Garkuwar Cindo bai faɗi ba. Kowa ya kalli damben nan, bai faɗi ba wallahi. Ai bai yiwuwa a ce ya faɗi sannan ba su ai ko ya ne sai kawai dai sun so dai ya Autan Mamman, amma Allah duk nuhin da suka ɗauko Allah bai cika musu ba. Allah bai cika musu ba. To shi ɗaya ne nake jin haushi Autan Mamman, sai kuma kisar da ya mun. Saboda kisar da ya mun ba wai wata kisa ba ce, amma kuma na ga ana ɗora ta, kuma lokacin da na yi dambe da shi ma lokacin ban ma cancanta yi dambe da shi wanda ban kai ba. Ban kai dambe da shi ba. Tunda wanda ya fito cikin sati 2 ya ce ya yi dambe, na yi dambe da shi, ai kuma kaga.
A can gida da baka dambe?
Ina dambe a gida. Ina damben nan kuma lamarin aikin gona ya zo ya shiga tsakanin, to shi yasa kawai gaba ɗaya komi lamari ya birkice.
Bara mu karkare wannan shiri da dambanka da shi Dogon Messi wanda za a yi ranar Ladin nan. Kana ganin damban nan za ta yi kisa?
Da yardar Ubangiji za ta yi.
Za ta yi kisa.
Za ta yi kisa da yardar Ubangiji. In har ba gudu ya rinƙa yi ba, da yardar Ubangiji za ta yi kisa. Ko ni ko shi, ɗayan mu zai faɗi da yardar Ubangiji.
Dukkan ɗan dambe za ga akwai makaɗin da ya fi so ya ziga shi, wanda in ya ziga shi yana jin cewa tamkar da ƙasa za ta tsage ya shiga. Wannan makaɗi Sangom ya fi jin daɗin kiɗansa?
Kai. Allah ya ji ga Baba Labara, ba don ya mutu ba. Sarki dai sarkin makaɗa. Ya kai sarkin makaɗa wallahi.
Labaran ɗan Gwamba ko?
Wallahi Labaran ɗan Gwamba ya kai sarkin makaɗa. Ya ce sunan shi ya cika wallahi. Baba Labaran ɗan Gwamba mawaƙi ne wallahi.
In na fahimce ka dai ka fi jin daɗin waƙarsa.
Ai ni da na ji da ya tashe ni kuma ya to ji ni kai ba ma wai ko dawa ina ya dambe da shi. Ko dawa wallahi. In dai yana min kiɗi ba, to wallahi gani kai ko dawa ina ya dambe da shi.
Sangom, akwai da yawa wasu 'yan dambe, zan so ka ɗan yi nasiha ga wasu 'yan damben da za ga an ba su kuɗi, ƙungiya ta ba su kuɗi, amma sai su ƙi zuwa ko kuma su gudu, ko kuma a ba mutum kuɗi sai lokacin da ya ce a ba shi kuɗi an ba shi, lokacin zuwan sa in yayi kuma sai a ta kiransa waya ya ƙi ɗagawa. Ka taɓa irin wannan halin?
Gaskiya ban taɓa ba.
To ya za ka ce da irin wannan masu halin?
Gaskiya ban taɓa ba. Su guda ne kuma ni ga lokacin nan mun yi ya ce ya yafe.
Wane ne?
Ko Ciyaman Ɗanladi. Amma tun ba yau ba. Gaskiya amma ni tun lokacin nan gaskiya ni in ba gare shi ban taɓa cin kuɗin ƙungiya ba. In ce ya turo min kuɗi. In dai ni ne zan ɗaga waya in kira ƙungiya in ce ya turo min kuɗi in ƙi zuwa wajen shi. Gaskiya ni ban taɓa ba.
To Wani nasiha za ka ga irin waɗannan 'yan damben?
Ko yaya ne zan je.
Kuma abu ne mai kyau ko kuma dai ya kake kallon irin wannan hali? Mutum yana yin ƙarko?
Ba abu ne mai kyau ba gaskiya. Da kowa ya ci kuɗin da ba nashi ba, ka san dole amana za ta biyo baya. Tunda dai abu ba naka na ba.
Haka ne.
Amma in ka nemi da halal ɗinka da guminka, lahiya lau ne. Tunda shi ma nema ya yi har da zai baka domin ka yi mai wani abu shi ma ya ƙaru. Kuma kai ma don ka ƙaru. Bai kamata ba a ce ya baka ka ci ka ƙyale shi.
Haka yake.
Kai baka zo ka ƙaru da shi ba, shi ma bai ƙaru da kai ba.
Haka yake.
Kaga hakan bai yi ba gaskiya.
To Sangom, muna godiya da wannan lokaci ga masu kallon mu. Kamar yadda kuka sani dai, kamar yadda kuka saba, sunana Aliyu Muhammad. Kuma za ku ci gaba da laluban mu a tashoshin mu na sada zumunta, musamman YouTube, Facebook, Instagram da kuma X, Twitter, har ma da TikTok. Domin bibiyan mu a firarraki irin waɗanda kuma wasanni na dambe da muke kawo muku a kowane lokaci. Masu bin mu a tashar mu ta YouTube, za ku lalube mu a tashar mu ta Damben Mazaje TV da Matatar Gaskiya. Haka masu bin mu a Facebook, za ku lalube mu a tashar mu ta Matatar Gaskiya Dambe da kuma Matatar Gaskiya TV. Masu bin mu a TikTok shi ma za ku lalube mu a tashar mu ta Matatar Gaskiya, haka Instagram Matatar Gaskiya, haka X wato Twitter kenan. Ita ma Matatar Gaskiya, hai masu bibiyan mu a gidajen rediyon mu Matatar Gaskiya Rediyo. Don haka ni mai kawo muku wannan shiri a kowane lokaci sunana Aliyu Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.